الحمد لله. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. والحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والحمد لله حق حمده. الحمد لله مجدد الأعوام عاما بعد عام، الذي افتتح بأفضل الأشهر شهر الله المحرم هذا العام، وأجزل فيه الفضل والعطاء والإنعام، وفضله بعشر معظم في الجاهلية والإسلام. أنجى الله فيه موسى الكليم وأغرق فرعون اللعين، فتبارك الله الملك العلام. أحمده سبحانه وتعالى على ما أولانا من الفضل والإنعام، وأشكره على ما أنعم علينا من الإيمان والإسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله، سيد الأنام ومصباح الظلام. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه البررة الكرام، سيدنا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم، وسلم تسليما كثيرا. فيا إخوة الإيمان، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، كما قال الله في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Dukkan godiya da yabo sun tabbata kuma sun cancanta ga Allah subhanahu wa ta'ala, sarki makaɗaici gagara misali, wanda a cikin ganin damansa da fallansa da ikonsa da rahamansa ya kaddare mu muka shaidi wannan wata na farko a cikin watannin na musulunci, bi ma'ana a cikin sabuwar shekara, wata kenan na Muharram. Yau hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana shekara 1447. Yau tana kwana na 9 daidai, wanda ta dace da miladiya aihuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2025, a cikin watan nan na bakwai, bi ma'ana Mayu, Julai kenan, ko mu ce Juye kenan, yau tana kwana na 4. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, yadda ya sa muka ga farkon wannan shekara da bismillah, Allah ya sa muka ƙarshe shi da alhamdulillah. Abinda Allah ya tanada ko ya shar'anta a cikin wannan wata ko a cikin wannan shekara da ya sanya shi a cikin wannan shekara na rahamansa da fallansa da albarkatunsa da arzikinsa da fatayinta da nasarorinta, Allah hada mu da shi baki ɗaya. Allah tattara mu a cikinsa domin alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ke cikin wannan shekara ko wannan zaman na fitina da damuwa da tashin hankali da talauci da sani da wani tausayi, Allah kada ya muna tare da 'yan uwa musulmai baki ɗaya domin alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau muna cikin sati na biyu a cikin wannan wata na Muharram. Kamar yadda muka fada, muna godiya wa Allah da ya sa muka ga wannan wata, wannan shekara da bismillah. Yawanci da muka yi rayuwa da su a cikin wancan shekara ko wancan zamanin, ba su samu ganin wannan wata ba, ba su samu ganin wannan shekara ba. Wasu na cikin hali na rashin lahiya, wasu na cikin halin an koma lahira, wasu na cikin halin tafiya, wasu kuma na cikin wani hali na kaka za a yi. Allah ya kiyaye mu, Mu Allah ya lulluɓe mu da rahamansa, ya sa muka samu kanmu a cikin wannan farfajiya. Dole ne mu yi jinjina zuwa gare shi, mu gode masa, kuma mu yi kabbara na godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kara mana wannan falala da Allah ya muna baki ɗaya. Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Muna godiya wa Allah wanda yake yana jaddada mana wannan zamani ko zamunna baki ɗaya daga watanni bayan wata. Kowane wata sai Allah ya jaddada mana falalansa a cikin wannan wata. To muna roko Allah kamar da Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin littafinsa mai girma, yana cewa ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim, dhalika ad-dinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum ila akhir al-aya. Allah subhanahu wataala a cikin wannan ayar muka karanta taƙaice, Allah ya nuna mana kuma ya shar'anta mana watanni da ke cikin addinin musulunci wanda shi Allah ya yarda da su a cikin addinin musulunci. Amma daga cikin wanga watanni 12 ga, kamar da Allah ba mu labari, sai ya ce ya fifita ko ya cire wasu watanni guda huɗu a cikinsu masu falala, masu alfarma. Daga cikin wayannan watannin, shi Allah ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muna daga cikinsu akwai Zulqa'ada, wata kenan wanda kenan kamin watan layya, sannan Zulhijja, sannan Muharram, ita ce wannan wata da muke cikinta, sannan bayanta shi watan nan na Rajab. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu albarkatu da ke cikin wanga watanni baki ɗaya na alfarma. Mu sani kan cewa a cikin wannan wata, yana daga cikin falalan wannan wata kan cewa Allah ya yi albarkatu masu yawa ciki. Har daga cikin wannan albarkatu Allah ya kaddara aka samu kwana na Tasu'a da Ashura a cikinta. Annabinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sunnanta mana yin azumi na rana na 10 wanda za ta kama gobe in muna cikin yawancin rai da lahiya. Daga cikin hadisi sai ya ce, in ishtu ila qabilin la asumanna tasi'a wal ashira. Ya ce, in zan rayu zuwa sabon shekara, rana na taranta sannan da gomanta, saboda ya saba da al'adu na Yahudawa. Amma lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabato a Madina, ya tambaye su, ya tarar da Yahudawa suna azumi a rana na 10 nan. Annabinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya tambaye su, me wannan azumi da kuke yi? Sai suka ce, muna yin wannan azumi ne saboda rana kenan da Allah ya tsirar da mu daga mugun tanadin nan na Fir'auna da cuta da Fir'auna ke cutar da mu. Sannan kuma Allah ya hallakar da makiyin Annabi Musa, makiyin Allah Fir'auna a wannan rana. Muna azumtar wannan rana saboda godiya ga Allah akan irin wannan ni'ima da Allah ya yi muna. Sai annabinmu Annabi Muhammadu ya ce, ai nahnu aula bi Musa minkum. Ai mu ne mafi cancanta da mu yi wannan azumi mu gode wa Allah akan irin ni'ima da Allah ya yi ma Musa, Annabi Musa dan uwanmu, sannan da al'ummansa. Saboda haka 'yan uwana, in Allah ya kai ranmu gobe, rana na Ashura rana ne mai girma. Yana daga cikin girman wannan rana na Ashura, Allah subhanahu wata'ala, rana kenan da Allah ya karɓi tuban Annabi Adama, kakanmu, babanmu, ubanmu, daga cikin aljanna, lokacin da shi da matarsa Nana Hawa suka yi tarku aula. Allah ya ce musu kada su kusanci wani itacuwa a cikin aljanna, amma duk abin da ke cikin aljanna su ci, su ji daɗi, su yi walwala a cikinta, amma wala taqraba hazihi shajarata fatakuna min az-zalimin.
Duk abin da kuke so ku yi a cikin aljanna, ku samu walwala, ku ji daɗi, amma wannan itacuwan kada ku kusance ta. Balle ma ku ci albashin ku fada ku zamo azzalumai. Allah kiyaye mu da zalunci. Annabi Adama kakanmu da Nana Hawa suna cikin wannan aljanna, sai wani rana shaidan ya rude su, ya kira Nana Hawa, ya ce mata, ya ke Nana Hawa, shin ba za ki zo ki ci wannan itatuwa ba? ‘Ya'yan da ke cikinta daɗi gare ta, kuma idan kun ci wannan itatuwan za ku rayu zamunna masu tsawo, ba za ku mutu ba. Za ku yi rayuwa mai tsawo kuna bautan Allah. Jin wannan magana sai ya kayatar da su. Abin da kowa ke so kenan, ya jima yana bautan Allah, yana cikin kadaita Allah. Nana Hawa sai ta rudu da wannan zattuttuka da ta ji a bakin Iblis, Fir'auna da ke kan wannan itatuwa da Allah ya ce musu kada su kusance shi. Allah subhanahu wata'ala yana ba mu labari a cikin suratul Araf, fadallahuma bi gurur. Wai sai shaidan ya rude su, ya nuna musu wannan itatuwa, ya ƙawata musu. Daga cikin abin da ya fada ya ce musu fa, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Ya musu rantsuwa ya ce, na rantse muku fa, abin nan ke gaya muku ga fa nasiha in ke muku. Saboda haka sai ya samu mai zuciyan wa Nana Hauwa. Sai ta kusanci wannan itatuwan, ta kalle itatuwan, yayin da ke kai itatuwan ta ci. Tana ci sai ta yi kuwa, Adamu, kai ma zo ka dandana, ai wannan itatuwa daɗi gare shi, gashi abin da aka ce mana idan mun ci za mu rayuwa rayuwa mai tsawo kuma muna bautan Allah. Annabi Adam alayhi salatu wassalam ya kusanto, ya kalle, ta bashi wannan itacuwan, ya itatuwan, shi ma ya ci. Yana cin wannan ‘ya'yan itatuwan, tana kai ga makogoronsa sai ya ji kira a sama. Wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma shajara wa qul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Sai ji kira a sama, wa nadahuma rabbuhuma. Me Ubangiji ke ce musu? Alam anhakuma an tilkuma shajara, shin ba hanaye ku kada kusanci wannan itatuwa ba? Kuma wa qul lakuma inna shaytan lakuma aduwwun mubin. Ne muka shaidi kan cewa kada kusanci wannan itatuwa domin shaidan makiyi ne bayyananne a gare ku. Suna jin wannan kalma, suna jin wannan kalma a kudura, a harshe na kudura na Ubangiji, sai su duka suka faɗi kasa, suka rungumi wannan kalma. Shine Allah ke ba mu labari a cikin suratul Bakara, fatalaqqa Adam min rabbihi kalimatin fataba alayhi. Sai Annabi Adama Allah ya mai ilhamin wasu kalmomi, sai ya faɗi wannan kalma, fataba alai, sai Allah ya karɓi tuban shi. To wani kalma ya fada? Sai muka koma cikin suratul Araf, sai Allah ke ce muna, qala, sai suka ce su biyun nan, Nana Hawa da Annabi Adam, sai suka ce, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Ubangiji, mun zalunci kawunanmu. Zalamna anfusana wa in lam taghfir lana, idan ba ka yi mana gafara ba ya Ubangiji, wa tarhamna, kuma ka lulluɓe mu da ramanka da jin kanka, lanakunanna minal khasirin, wallahi za mu kasance a cikin wanda suka yi hasara. Shi mai Allah ya, shi Allah ya karɓi tubansu. Don shi a misili limisili yawma Ashura ajaba Allahu taubata wa Annabi Adama alayhi salatu wassalam. A ranar Ashura Allah ya karɓi tuban kakanmu, babanmu Annabi Adama alayhi salatu wassalam, a lokacin da suka ci wannan itacuwan nan. A cikin ranar Ashura wanda za ta kama gobe, muna cikin yawancin layiya, rafa Allahu Idris alayhi salam ila samai. Ranar Ashura Allah ya ɗauki Annabi Idris alayhi salatu wassalam, ya ɗauke shi zuwa ga sama, ya sanya shi a cikin aljanna. A cikin ranar Ashura ne sakana Allahu safinata Nuhin alal Judi.
A cikin ranar Ashura ne Allah ya tabbatar da jirgin nan, baton nan da Allah ya umarci Annabi Nuhu ya gina, ya kwashi al'ummarsa ya sa ciki, domin Allah zai saukar da azaba, sama na ruwa, kasa na ruwa, ya hallakar da wayannan al'umma nasa. A cikin ranar Ashura haka ya faru. A cikin ranar Ashura ne najjallahu Ibrahima alayhi salatu wassalam khalilahu min nar Namrud. A cikin ranar Ashura ne Allah ya sirar da Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam badadinsa daga wutan nan da Namrud suka shirya masa, suka hallaka, suka jefa su hallakar da shi. A cikin ranar Ashura ne jama'a Allahu shamla Yakuba alayhi salatu wassalam. A cikin ranar Ashura Allah ya hada ko ya tattaro dangin nan da ‘ya'yan nan na Annabi Yakub, mahaifin Annabi Yusuf, ya tattara su ya hada su wannan rana saboda ya sa farin ciki wa Annabi Yakub alayhi salatu wassalam. A cikin ranar Ashura ne kashafa Allahu durra Ayyuba alayhi salatu wassalam. Mu sani kan cewa Annabi Ayyub annabin Allah ne, Allah ya jarrabe da cututtuka a jikinsa, ya kai jikin shi duka sun kamu da me, da miki da kurji. Ya kai Annabi Ayyub yana ce ma Allah, yanda ka jarabce ni ga a jikikuna na baki ɗaya, Allah kar ka sa wannan jarabta taba zuciyana har in yi wani abin da zan kau gabarin bautanka. Allah na ba mu labari, wa ayyuba iznada rabbahu anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu wa najjaynahu min al-ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Sadakallahu al-azim. Haka Allah ya samar da Annabi Ayyub daga wannan cututtuka da ta kama shi, ya roki Allah kar wannan cutar ta taba zuciyarsa. A rana na Ashura Allah ya sirar da shi, ya warkar da shi daga cututtuka da Allah ya jarabce shi da shi. A cikin ranar Ashura ne farrajallahu qurbata Yunus alayhi salatu wassalam. Ranar Ashura Allah ya yaye ma Annabi Yunus alayhi salatu wassalam shi ma bakin ciki da ke tare da shi, bi ma'ana da Allah ya jarabce shi da shi. A cikin ranar Ashura ne ajaba Allahu da'wata Musa wa Haruna alayhi assalam. A cikin ranar Ashura ne Allah ya karɓi addu'a Annabi Musa da Annabi Haruna dan wansa akan addu'a da suke yi kan cewa Allah ya halakar da Fir'auna. A cikin ranar Ashura Allah ya karɓi wannan addu'a, Allah ya halakar da Fir'auna. Domin sun dinga addu'a, suna ta addu'a, amma Allah bai halakar da Fir'auna a wannan lokaci ba. Kamar yadda ya zo a cikin tarihi, aka ce lokacin uwar Fir'auna tana raye. Ya kasance Fir'auna yana yi ma uwansa ladabi ƙwarai. Idan ya kawo mata abinci, sai ya sanya abincin nan a bayansa, ya ajiye abinci a bayansa, ta zamna ta ci abinci, ta kare, ya cire abinci a bayansa, ya wanke mata hannu. Addu'an da take man nan shi yasa da Annabi Musa ya addu'a, addu'a bata kama Fir'auna ba. Sai lokacin da uwansa ta bar duniya. A ranar Ashura Allah ya karɓi addu'an Annabi Musa da Annabi Haruna, amincin Allah ya tabbata gare su baki ɗaya. A ranar Ashura wanda muke fatan za mu ganta gobe, muna cikin wata lafiya, Allah ya halicci malaka Jibrilu da malaka Mika'ilu da malaka Israfilu da malaka Azra'ilu, siran Allah da amincinsa ya tabbata gare su baki ɗaya. A ranar Ashura ne Allah ya halicci al'arshi da alkursiyu da alkalami da allo, bima lawul mahfuz kenan. Allah ya halicci kuma sama da kasa a ranar Ashura. Yan uwana masu girma, ranaku ne, rana ne mai girma wanda yake annabin mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana yin azumi a cikinta domin alfarman wannan rana. Allah ya sa mu dace. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwana masu girma, she mu yi ƙoƙari in Allah ya kai rayukanmu gobe mu azumci wannan wata, rana na 10nta, rana kenan na Ashura. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Akwai abubuwa da suka faru da dama a cikin wannan wata mai albarka, wata na Muharram, wanda yake lokaci ba za ta ba da dama mu yi mu kawo duka ba, saboda kiyayewa da lokaci, kuma ga yanayin da muke ciki na hadari, ga wuri ta riga ta yi baki, zai yiwu hadari ta sauka, in ta zo kuma sai gan jama'a kuma an rasa ko za a wuce a koma wurin aiki. Za mu takaita a nan, amma muna tunasar da ku kowa ya ƙoƙari mu azumci azumin na gobe, wanda yake rana na 10 kenan a cikin wannan wata, saboda koyi ga annabin mu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fada, ya ce ya zo ya tarar da Yahudawa, bi ma'ana al'umma Annabi Musa alaihi salatu wassalam, a Madina suna azumi. Sai ya tambaye su me ya dalili akan wannan azumi da suke yi. Sai suka ce suna azumin ne domin godiya wa Allah, domin rana kenan da Allah ya tsirar da su daga kangin nan da musgunawan na Fir'auna, kuma Allah ya hallakar da makiyin Annabi Musa, makiyin Allah Fir'auna a wannan rana. So shi suna yi ne saboda godiya. Saboda haka sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ce ai mu ne mafi cancanta da mu yi wannan azumi, saboda Annabi Musa dan uwanmu ne, namu ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce in Allah zai kai shi sabon shekara, insha Allah la'asumanna tasi'a wal ashara, in Allah ya kai ni sabon shekara zan azumci kwana na 9 yau kenan, sannan gobe na 10, saboda ya saba da irin azumi na Yahudawa. Don shi in Allah ya baka iko kai azumi yau, bihafan bi ni'ima, yayi gobe shi kai Ashura, ka samu biyu kenan. In baka samu kayi na yau ba, in Allah baka iko gobe ka azumci na gobe, ba son ka kayyade ko ka kadaice azumin gobe kawai ka yi shi, a'a, sai kai kokar kara na 11, sai zama Lahad, ya zama kwana biyu kenan, ka saba da al'adu na Yahudawa. An fahimci ko? Saboda Yahudawa suna zuwa coci a ranar Asabar, yan Nasarawa suna zuwa coci a ranar Lahadi. To in kai azumi a ranar Asabar ka cika da ran Lahadi, ka saba da nasu. Ko ka doki Juma'a da Asabar, ka saba da nasu. Amma su rana gudan ne kawai a wancan lokacin suke yi. Shi Annabi ce ai mu ne mafi cancanta da yin wannan azumi. Yan uwana masu girma, Allah ya ba mu albarkan da ke cikin wannan shekara, kamar yadda muka yi addu'a, dukkan alkhairu da Allah ya tattara a cikin wannan shekara, Allah ka mun da dalilin samun sa domin alfarma masoyinka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa'inda Allah ka kaddara za su zo masu arziki a cikin wannan shekara, Allah ka sanya mu a cikin su, ka raba mu da mu je mu kaskantar da muryar mu gaban wani muna roko ban da kai. Allah ka yi mana dalili, ka ba mu wadatan zuci, ka azurta mu arziki mai yawa mai albarka, ta inda Allah za mu wadatu da abin da za ka ba mu komin kankancin shi. Allah ka muna haka domin alfarman masoyinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ɗauka addinin musulunci da musulmai baki ɗaya. Allahumma a'izzal islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا أعداءك الدين وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم يا محول الأحوال والأحوال حول حالنا إلى أحسن حال. اللهم يا كثير النوال ويا خالق الجميع الأفعال وفقنا لنية الخير في الجميع الأقوال والأفعال. اللهم سلمنا وسلم ديننا ولا تسل وقت النزي إيماننا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا وارزقنا خير الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء واكشف عنا من الوباء واكشف عنا من الفتنة ما لا يكشف غيرك برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم اجعل بلدنا كوت ديفوار بلدنا آمنا مطمئنا وسائر البلدان. اللهم اجعل بلدنا كوت ديفوار بلدنا آمنا مطمئنا وسائر البلدان. اللهم اجعل بلدنا كوت ديفوار بلدا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين آمنا برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اغفر لي ذنوبي ولوالدي. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. واغفر لوالدينا ولوالدي والدينا ولأساتذتنا ولأساتذة أساتذتنا ولمشايخنا ولمشايخ مشايخنا ولإخواننا ولأخواتنا ولأصدقائنا ولأحبائنا ولكل من له حق علينا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر الأمة المسلمين. التائب من الذنب كمن لا ذنب له. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام الله على جميع الأنبياء والمرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة يرحمني ويرحمكم الله.